الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد, جماعة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Insha Allah za mu ci gaba da ɗora karatun hikaya a tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yake muna cikin Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan sura da muke ciki, wadda ake ce ma Suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mun yi karatu tun daga farkonta har zuwa yau muna akan aya ta 25 bisa ga karatun da ya gabata. A karatun da ya gabata, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna bayani a ayar da ta gabata a karatun jiya cewa me yasa mutane ba za su nemi Alƙur'ani ba, su karanci Alƙur'ani, su fahimci ƙur'ani, su yi mai karatun ta natsu, domin su samu albarka ta duniya, su samu albarka ta lahira, kuma su samu rabo ta hanyar gane hukunce-hukunce ne da kuma alfanun da ke ciki. Allah ya nuna cewa ba waɗanda ba su fahimtar ƙur'ani, ba su saurare na fahimta ga ƙur'ani, sai waɗanda zukatansu suke kullallu, an ka rufe zukatansu, ba su jin ƙur'ani ji na fahimta, ba su ganin ƙur'ani gani na ganewa. Ma'ana, Allah ya rufe zukatansu, Allah ya kurmuntar da kunnuwansu, kuma Allah ya makantar da idanunsu. Allah ya kare mu. To insha Allah yau za mu ɗora bisa ga ayar da ta gabaci wannan aya. Ita kuma wannan ayar da za mu ɗora tana magana ne akan wato waɗanda na kasance suna musulmi amma kuma suka yi ridda. Allah ya kare mu daga yin ridda, ma'ana suka ban musulunci. In ma su koma ga addinin kafirci tsintsa, ko sun ka ban musulunci bari na munafukanci, ga su ciki da baki, ga su ciki har da wani aiki, amma ga zuciyarsu ba su ciki. Kuma sun suka duk wata hanya ta musiba wadda za ta taho, in za ta samu wasu to ta samu musulmi, kuma duk wata kariya sun ta fada ga musulmi. Su ne munafukai. Allah ya kare mu. Allah ce innal ladzina taddu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Allah ya ce innal ladhina taddu, lalle waɗannan da na yi ridda, ala adabarihin, su hakoma ga bayansu, ma'ana su hakoma ga kafircinsu, min ba'di ma ta bayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su.
Kenan su ne munafukai. Da musulunci ya zo farar ɗai sai suka karɓi musulunci, sai daga baya sun mulki ko su shugabanci ko sun matsayi ko su samu wani matsayi da wata dama ga makiya musulunci, Yahudawa da Nasara, sai suka dawo su haƙama ƙulla ma musulunci sheri, sun ka haɗa kai da Nasara ko Yahudawa, suna hulɗa da su, suna ƙin musulmi, suna gina ma musulmi rami domin musulmi su haɗa. Kaga sun yi ridda, sun miƙa wuya ga musulunci, amma daga baya sai suka dawo kuma suna haɗa da musulunci. Allah ya ce to su waɗanga munafukai kenan da na bayyanar da musulunci da baya suka dawo suka zaɓi kafirci, suka yi ridda ga zukatansu, bayan ku shari'a ta bayyana gare su, gaskiya ta bayyana gare su, musulunci ya bayyana gare su. Allah ya ce ash-shaytanu sawwala lahu, to shaiɗan ne ya ƙawace musu miyagun ayyukansu, shaiɗan ne ya ƙawace musu miyagun ayyukansu. Saboda mi harko suna musulmi, sun miƙa wuya ga musulunci, sun yarda da addinin musulunci, amma daga baya kamar yadda ni faɗa, don su wani girma ko don su wani amfani na duniya ko don sun girma ga Yahudawa, sai suka dawo suna ƙulla ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi sheri, sai su haƙare ta shiga zukatansu. To su ne Allah yake magana a nan da kuma duk masu hali irin nasu. Shine Allah ce innal ladhina taddu, lalle waɗannan da suka yi ridda, ai shine bin nifaq da munafukanci, ala adabarin suka koma bayansu, ma'ana suka juya bayansu. Da sun bi sun miƙa huskarsu da gabansu ga addini, daga baya suka ba addini baya, bi ma'ana suka yi ridda. Don haka sai Allah ya ce suka koma ga inda sun ka hito. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, shine musulunci da gaskiya da kuma wato Qur'ani ya bayyana gare su. To shine Allah ya ce ash-shaytan, shaytan ne sawwala lahum, shine ya ƙawata musu miyagun ayyukansu, ai zuyina, wato ya ƙawata na su ƙago kafirci ko su ƙago kaba'irori su ci gaba da yin su. Wa amla lahum, kuma shaytan ne ke musu shifta, ma'ana shine ke musu shifta, shine ke musu bita, yana ta aza su ga zuciyarsu ga wani tsare-tsare, yau ya aza su ga wanga guri, ai in kuka yi kaza ku ne za ku zan kaza, ai abu kaza in ya faru to abu kaza zai muku mahita kaza, ai musuluncin ga za a gama da su, to kaga in an gama da su ko an manyan Madina ko akaza ko akaza. Shedan ne ke musu sanya musu wannan gurace gurace, shedan ne suke bi. Saboda haka duk wanda kaga ya kauce ya bi bata, to shedan ne fa ka kawacewa, ya ka shiga cikin zukatan mutane ya kawace musu. A cikin Anfal Allah yana cewa wa idh zuyyina lahum ash-shaytanu a'malahum.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم.
Na'am.
إني أرى ما لا ترون. إني أخاف الله رب العالمين.
Na'am, shi shaidan zai tura ka ga ɓanna, da ka haɗa sai ya juya ya zame ma, don ya ga dama yana son ka halaka, ku zan halaka ku. To da ka halaka, ai shi buƙata ta kenan, ya samu abokin halaka.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر.
Na'am.
فلما كفر قال إني بريء منك.
Na'am.
إني أخاف الله رب العالمين.
Na'am, aya biyu jeri kenan. Allah ya ce wa iz zayyana lahum shaytan, haka aya take ko, ka ambaci lokacin da shaytan ya kawace musu a amalahum ayyukansu, wa qala la galiba lakum al-yawma, yace ma Qurayshawa yau ba ku da wani wanda zai rinjaye ku ga mutane, A lokacin yaƙin Badar ne sai shaidan ya yi shiga wani basarake, wani mutum, sai ya shigo cikin abin nan Ƙurashawa, ya ce kai, ai ku yi tsayawa da ƙauye kaza da wuri kaza da wuri kaza, duk ku aka goyon baya, mu daga gari kaza muke, tare da ku muke. La galiba lakumul yawma, yau ba ku da wani wanda zai iya rinjaye ku. Bi ma'ana Annabi Muhammad sallallahu ba su iya rinjaye ku. Inni jaru lakum, ni makwacin ku ne, ni na taho zan ba ku kariya, zan ba ku makwattaka, in taimake ku, yau ku adda nasara.
Wa inni jarun
Yayyo kama da mutum mutum ya hito da siffar wannan mutum. A'a, lokacin da yaƙi ya haɗu, ga Ƙurashawa sashen su Abu Sufyan, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai ne.
Falamma tara'at Na'am.
To lokacin da an kai sahu, yaƙi ya haɗu, za a kaura, na kasa, sai ya walwale abin da ya faɗa, sai ya koma ya dawo ga bayan bane, ma'ana ya walwale magana ta yi.
Nakasa ala Na'am.
Sai ya ce musu, ya dawo ma waɗanda da ya ce la galiba lakum al-yawma min nasi, sai ya dawo ya ce to ku saurara, Wallahi yau kun halaka, wanga taro da ni gani, wallahi ni bari kai ni wallahi ban cikin ku, don ko da kun yi an abin ga wallahi ban tare da ku.
Inni bari.
Ka gane ko?
Na'am.
Sai ya juya ya kace su, ya hirgita su.
Inni ara ma la tarawna.
Ya ce wallahi ni na ga abin da ku gani ba, ni ina ganin abin da ba ku gani, to ni kuma ku sani ina jin tsoron Allah ubangin taliku. Shirin shaidan kenan. Don haka shi shaidan zai shirya ma gadar zare, abin da Bahaushe ka ce a gadar zare ko, sai ya shirya ma ita ya faɗa ma, sai ka taka sai ce bone ya ci ka, wallahi ni na tsallake. To haka yake, kai kahircin ma in za ka yi, sai shaidan ya shiga cikin zuciyarka ya ce abu kaza, kai tahi ka sha giya, ko kai tahi ka yi tsahi, ikaza ikaza ikaza. To da kayi sai shaidan ya ga ka halaka, sai ya baranta, sai ya jaye. Shine Allah ya ce ka masalin shaitan ko.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر.
Na'am.
فلما كفر قال إني بريء منك.
Na'am.
إني أخاف الله رب العالمين.
Allah ya ce ka masalin shaitan, kamar misalin shaitan na is qala lil insan, lokacin da ya ce ma mutum ikfur, ikfur, kafirta, itsahi, imugun aiki kaza, ba Allah.
إذ قال للإنسان اكفر.
To lokacin da mutum ya ba Allah, ya yi ridda ko ya aikata wani aiki na tsahi na kafirci, qala inni bari'un minka, sai ya ce kai, wanga abu da kai, ai kai ka san wanga abu da kai ba daidai ba ne, halaka na, inni bari'un minka, ni na baranta gare ka, tunda ka faɗa ga aikin kafirci. Inni akhafu Allah, lalle ni ina jin tsoron Allah rabbal alamin, ubangijin talikai.
رب العالمين.
Haka shaidan yake. Don haka za a ga musulmi wanda shaidan ya ɗiba ya tahe zina, da ya gama zina nan to shaidan zai la'antai, sai ce ka halaka, inni bari'un minka. Sai haga ɗayan mazinanci ya ɓaci, bayan ya zina sai raina ya ɓaci, amma sanda zai yi zai ta ganin shawa, ya yi niyyar dai ya kai, ya kai, da ya kai sai shaidan ya la'antai. Haka duk mugun aiki haka yake, da musulmi ya yi shi to shi shaidan zai tawo kuma ya la'antai, kenan sai ya halaka ka kuma ya ci ma mutunci. To haka aikin shaidan yake. To shaidan ne ya ƙawata musu su yi adawa, su yi ƙiyayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su walwale abin da sun haƙulla ga zukatansu su munafukai. Wannan aikin shaidan ne. Allah ya kare mu daga aikin shaidan. A haka shaidan yake yi, kamar can cikin Suratul Baqara inda Allah ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Na'am.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. والله واسع عليم.
To ba nan ɗaya adawar shaidan take ga ɗan adam ba, daidai da aikin alkhairi za ka yi, to shaidan ha sai ya taho ya yaƙe ka. In sadaka ce za ka yi, an ka ce jama'a kawo sadaka a taho ga aikin alkhairi, to shaidan zai sheko In kai mawadaci ne ko kai musulmi mai halin ka ɗiba ka basuwa, ash-shaytanu, shaytan, ya idukum al-faqara, sai ya muku alƙawali, ya muku, ya ruɗe ku da talauci. Kai yanzu to nawa za ka bai? Akwai lalura kaza fa, akwai lalura kaza, akwai abu kaza, kuma abin ga ka ɗiba da hankali don gai ya ƙare, ka yi kaza. In ka niyya ɗaubu naira 100,000, sai ka ce kai 50 dai, kamin ka isuwa ka ce kai dai 30, ai sai kai ha koma sai ka ce kai ko biyar an ka ba, kai ka ce ko guda dai an ka bai, ai dai ya zan dai ba kai ba illa bai bari kai cikakka. Don haka in za ka sadaka ko sadar da zumunci ko wani abu na alkhairi, to sai shaidan ya shiga cikin zuciyarka, ya nuna ma lalurori na fakirci, lalurori na lalurori da damuwa, don dai ya ga cewa ga yi abin nan domin Allah, ka ɗiba da yawa ka bai. Sannan wa ya amurkum bil fasha, sannan na umurtaku da alfasha, abu na ɓanna, na alfasha, na gina bid'a da ayyukan batsa. To nan shaidan zai ce iniya ka hiwa ne, iniya a jika kai na abuwa ne, kai ka makka ka ba da kaza. Aiki na alfasha sai haga mutum na ta ƙoƙarin ya higowa yana watsa. Don haka za ga idan ana kiɗe-kiɗe, an zo ana wa mutum kirari, sai haga ya ɗebe sabon bandur yana ta watsawa. Shi ɗan na ka ce watsa watsa watsa, sai haga yana ta watsawa. To amma in wurin sadaka na, sai haga ya sa hannu ya ɗauko guda ko biyu cikin sanyi ya miƙa. To can wajen wancan aiki na alfasha, shaidan naka shajja'a shi. Don haka za a ga wani ya kama kari, ya kama kari. To amma diba shi wata rana, diba shi wani taro da za a ci a fi sabilillahi, sai haka ya kama ɗoguwa. Saboda a shaitan ne ke umarni da alfasha. Wa ya amurkun bil fahsha, yana umurta ku da aikata alfasha, aikin shaitan kenan. Amma shi kuma Allah ya nemi ku alƙawali, wato magafira, gafara a wurinsa Allah, wa falala, da kuma samun daraja, shine wato lillinka arziki. In ka basuwa, Allah zai baka falala. Wallahu wasi'un, Allah mai lilwantawa ne, alim, kuma sani da inda yake lilwantawa, ya san abin da yake. To wannan kenan. Duk dai wato fassara waccan aya, shi shaidan, mutum ya ta roƙon Allah ya kare shi daga shirin shaidan. Kuma gada mutum ya yadda ya riƙi shaidan aboki. Akwai wanda shi shaidan aboki ne. Akwai shaidan na mutum, Allah ya kare mu. Akwai shaidan na aljani. To ga yadda kowane zan abokinka, ya zan shine majibincinka. Allah ya ce, Allah yana magana akan wa man yattakhidha shaytan.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Allah ya ce wa man yattakhidh
يعدهم ويمنيهم.
Na'am.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah ya ce ash-shaytan, wato wa man yattakhidha ash-shaytana waliya, duk wanda ya riki shaytan majibinci min dunillahi, kuma da bayan Allah, ya ba Allah ya riki shaytan. Allah ce faqad hasira, haƙiƙa tabbas wannan mutum ya taɓe, kuma taɓewa khusuranan, taɓewa bayyananna, ba ko ta ɓoye ba, ga hilin Allah taɓaɓɓe na. Saboda mi? Ya riƙi shaidan majibinci. Don haka Allah ya kare mu daga shirin shaidan. Allah maɗaukakin sarki ce to waɗanga da na ba musulunci suka zama munafukai bayan sun fahimci musulunci, Allah ce shaidan ne ya ƙawata musu wanga aiki. Zalika bi annahum.
ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر.
Na'am.
والله يعلم إسرارهم.
Zalika, wancan abin dalili, bi annahum, saboda su, ƙalu, sun ce, lillazina karihu ma anzalallahu, ma nazzalallahu, sun ce ga waɗannan da na kyamaci abin da Allah ya saukar, shine Qur'ani, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne Yahudawa, Yahudawan Bani Nadir ko na Bani Quraiza. Su munafukan sun zo sun ce musu, to mu yanzu muna can dai tare da shi, amma muna tabbata muku tare da ku muke. Duk abin da an ka shata, to za mu yi ku biyayya.
In yaƙi ya taho tare da ku muke, ko mina na muna nan mun ɓoye dai mun bi shi na, amma mu muna tare da ku, kuma ku muka wa biyayya. Kaga munafiki ko wanda a biye da annabi ya zo ya sallah bayan annabi kuma ya koma bayan ba yahudi, ya ce tare da shi shike, kuma zai yi mai da'a ga al'amuran yaƙi iya tauko wasu abubuwa. Hasara babba. Sun ce za mu yi muku biyayya bi annahun lillazina karihu ma anzala, sun ce ma waɗanda sun haƙi abinda Allah ya saukar, sanuɗi uku, za mu yi muku biyayya fi ba al'amari, a cikin sashen al'amari, ma'ana al'amarin yaƙi da wasu abubuwa in suka zo to za mu yi muku biyayya. Wallahu ya alamu israrahum, alhali Allah yana sanin asiransu, kulle-kullen da suka yi da duhu da suka bi da daddare su yi su yi mitin can da su, Allah ya sani. Don haka Allah ya tona asirinsu. Da daddare suka ta cikin duhu cikin wani lokaci su ta su yi mitin da Yahudawa ɗinga. Lokacin Madina tana zaune da Yahudawa lokacin musulunci farko akwai Yahudawa da ke nan ƙauyukan Madina, akwai gidajensu. To suna munafukan ka ta can su yi mitin da su. To Allah ya san mitin mitin da suka yi da Yahuda, Allah ya sani duk kulle-kullen su, Allah ya sani. Asirce su tafi asirce su yi mitin tare da Yahudawa ɗin ga. O'o, mi Allah ya ce gaba?
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم.
Allah ya ce wa kaifa fa kaifa, ya halinsu zai kasance idan suka ci gaba da waɗannan ƙulle-ƙulle na minahici ba su tuba ba har mutuwa ta zo musu, ya halinsu zai kasancewa?
كيف نعم.
Can Allah ya ba mu labarin su Allah rama kayan mu hassaro ga aya.
نعم.
Can mun ce suna zuwa suna miti-miti na siri da Yahudawa. Ai Allah ya faɗa mana can cikin suratul hashari, Allah ramma, in za ka diba, Allah ya ce alam tara ilal ladzina nafaqu yaquluna li ikhwanihim.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا ولئن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
La in khurijtum Allah ya ce alam tara, ashe ba gani ba, ilal ladina nafaqu, zuwa ga waɗannan da yi munafukanci, munafukai, yaquluna, suna cewa li ikwanihim alladhina kafaru, ga ƴan uwansu waɗanda aka kafirai, ma'ana suna ce ma Yahudawan Bani Quraiza sun tafi suna mitin da su, suna ce musu, kaga sai Allah ya ce ƴan uwansu saboda ga zuciyarsu duk tare suke. Da sun kai mitin suna ce musu min ahlul kitabi, daga cikin mazuwa littafi shine bani abin da Yahudawa kenan.
لئن أخرجتم
Wallahi idan an ka hitar da ku, idan kun ka hita, wallahi za mu hita tare da ku.
لنخرجن
Duk inda kun ka hita wurin yaƙi, wallahi za mu bi ku, mu bayan ku za mu bi. Sannan kuma bayan haka,
ولئن قتلتم لننصرنكم.
idan kun kai yaƙi ko aka yaƙe ku, kun kai yaƙi, lanansurannakum, za mu taimake ku, za mu hito bayan su, ku za mu taimako. Mina na gaba.
ولئن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah ce wallahu wala nudi'u Abada, ba mu wa kowa da'a, fala nudi'u, ba mu yin da'a fi ku game da al'amarin ku ahadan, ba wani wanda za mu yi mada'a wanda ba kai, ma'ana ba suwa Annabi Muhammad sai su za su wa da'a.
Fikum ahadan. Sallallahu
Ƙarshen magana Allah ce wallahu ya alamu, Allah yana sani, innahum lakazibuna, ƙarya ta suka yi musu, munafukanci na.
يعلم
Kaji aikin munafiki ko?
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم.
Idan sun hita ba su hita tare da su.
ولئن قتلوا لا ينصرونهم.
Idan sun yi yaƙi da musulmi ba su taimakon su.
ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah ya ce kai ko sun hita bayan su, la yuwalluna al-adbar, wala shiqa za su yi, Su ce wallahi ba mu tare da ku. Munafiki wani ko kaga munafiki ya shiga layinka, wallahi ƙyale shi.
Ba kama kowa ba.
Ba kama kowa ba. Bulce ma zai yi, kuce sulbuce ma zai yi. A'a, Allah kare mu daga aikin munafukanci, ka kare zuriyarmu, ka kare al'ummar musulmi. Munafuci bai da kyau, munafuki bai ba, bai ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce muna zalika bi annahu qalu lil ladzina muhsar.
Na'am. Fatuhum al mala'ikatu.
Allah ya ce to ta yaya halin su zai kasance idza tawaffatuhumul mala'ikatu, idan mala'iku suka ci gaba da nacewa ga aikin ga na munafuci, ba su tuba ba, sun hagyara, to ya halin su zai kasance idan mala'ikun mutuwa sun zo musu? Idan mala'ikan mutuwa ta zo musu, ya halin su zai kasance?
Yadribuna
Mala'ikun na mutuwa suna bugun huskokinsu wa adbarihin, da bayansu, da wasu kulkaye, wato makami, wato kulake na bakin ƙarhe, lokacin da za a karɓi rayukansu su munafukai. Ba ha gani kai mai karatu ko kai mai saurari, an ɓoye ma 'yan adam, amma mala'iku annan suna ta dukan huskarsu, suna ta marinsu, suna bugansu da katon ƙarhe, sannan wasu kuma na baya suna bugun bayansu cikin duka, a buge su ga huska, a buge su a baya. Ka san babu walakanci kamar a mammare ka, a zo bayan ɗuwayenka a zane ka. To su cikin ƙasƙanci za su barin duniya. Lokacin da munahuki ko kahiri zai mutu, to cikin walakanci zai mutu.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Na'am. Allah ya ce walau tara, da za a gani kai mai karatu ko kai mai saurare, inda za a gwada ma, iza tawaffal ladina kafarul mala'ikatu, a lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan waɗanda na kafirta, inda za a gani da kaga abin hirgita da tashin hankali.
Yadribuna
Ya zaribuna wujuhahum, mala'iku suna bugun fuskokinsu, wa adabarahum, da kuma fuskokinsu, da bayansu.
Na'am.
A bugi huskokinsu da bayansu, ana ta bugunsu da manyan kulaken ƙarfa.
Wa zuqu azab.
Ana ce musu wa zuqu azabal hariq, hariq ne ko ku ɗanɗani azaba ta gobara, wato ta wuta mai babbaka. Saboda mi? Saboda zalika.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ana ce musu zalika, wannan dalili kuwa, bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku sun gabatar a can duniya. An ka ce ID saboda hannu shi a ƙarhin mutum. Abu ma'ana ga abin da kun gabatar suwa, ayyukanku gaba ɗaya na duniya kun gabatar suwa.
Na'am.
Allah ya maɗau hakin sarki ya ce wa annan laha, kuma lalle tabbas Allah laisa bizzallam, bai kasance mai zalunta ba, lil abidi, ga bayi.
Na'am.
Allah ba azzalumin bayi ba ne, ku ne kuka zaluntu kanku. Ba haka kawai Allah ya ce ai muku wanga walakancin ba, a duki huskokinku, a duki bayanku, ba haka kawai Allah ya ce ai muku wannan ba don zalunci. A'a, ku ne kuka zalunci kanku. Shi Allah ba azzalumi ba ne, don ya aiko manzanni da hanya ta shari'a da hanyar da'a, an gwada muku hanya ta tsira, sai kuka bi hanyar bata. Saboda haka wato wannan shine makoma da wato matsayi na munafukai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika.
ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه.
Na'am.
وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Zalika, wannan halin da an ka ambata mummuna na walakanci na tasko a lokacin mutuwarsu su munafukai, halin da zai cika da su na azaba.
Na'am. Na'am.
Allah ce bi annahum, saboda su munafukai, A rayuwarsu ta nan duniya, taba'u ma ashaɗallaha, sun bi abin da ke jawo musu hushin Allah. Duk hanyar da Allah ke hushi da ita, ita sun ka bi. Da sun ka bi ta, sai sun ka bar wa karihu rilwanahu, sai sun ka yi kyamar bin hanyar da za su sawo yarda Allah. Sun haƙi hanyoyi na yarda Allah. Duk abin da Allah ya yarda da shi, sai su haƙi yarda da shi, su haƙi yarda Allah, ma'ana su haƙi hanyoyin da zai jawo musu shari'a da yarda Allah. Wace hanya ce Allah ke hushi da ita? Hanyar kafirci, hanyar shirka. To ita sun ka bi. Wace hanya ce za a samu yarda Allah? Hanyar tauhidi, kaɗai ta Allah, bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ka samu yarda Allah. Idan ka bi manzon Allah, ka yi koyi da shi, to ka bi hanyar neman yarda Allah. To sai ya zan hanyar gada ka ja hushin Allah da azaba Allah, to ita sun ka hau, kuma ita suke so. Hanyar gada ke jawo yarda Allah, to ita su haƙi, ita abba su yarda da ita ba. Wa karihu rilwanahu wa aka ba da amalahum, sai Allah ya banna aikinsu da sun kai, sadakar da sun kai, da sadar da zumunci, da aikin jinƙai na bil'adama, sai Allah ya banna wannan aiki, ya sheƙe shi, bai su. Saboda mi? Ba su bi hanya ba, sun kauce ma hanya. Allah maɗaukakin sarki ci gaba.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Allah ce a'aha hasibal ladina fi qulubihim mardun, waɗannan da adda cuta a cikin zukatansu ta munafukanci da shakku, wa humul munafiquna, su ne munafukai. Su sun yi zaton allam yukhrijallahu alganahum, sun yi zaton Allah ba zai bayyanar da kulli-kullinsu ba, kulli-kulli na makirci da kulli-kulli na sheri, sun yi zaton Allah bai bayyana shi. Don haka za su tafi su yi ta mitin, suna ta kulle-kulle, ya za awa musulunci, ya za awa manzon Allah da sahabbai ne, suna ta kulle-kulle. To sun yi zaton kulle-kullen gada suke na makirci, Allah ba zai bayyanar da shi ba. Allah maɗaukakin sarki ce a
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول.
Na'am.
والله يعلم أعمالكم.
Walau na sha'u, Allah ce da mun ga dama, la'araina kahun, da mun nuna masu, ai laka shafana ankal hijaba, ya kai annabi, da mun yaye ma hijabi, hatta tarahum ra'ayal ain, haka gane su ganu na idanu kirikiri. A lokacin ina? Lokacin da suke mitin da Yahuda, hina yastami'una inda wato najawahu, lokacin da sun kai taro wajen mitin su, sadda suke kulla makirci ga muminai, inda mun so sai mu gwada masu ga su zazzanne ana yi mitin da su, ka gane su ga su zazzanne. Inda mun so sai mu jaye ma suna can zazzanne, sai mu jaye ma shamaki, ka gane su ga su zanne suna haɗi, Yahudawa na haɗi. To amma ba mu so wannan ba. Saboda mi? Saboda tuhin asiri, sutura ga muminai. Saboda daga cikinsu akwai waɗanda suna da ɗiya muminai, akwai waɗanda suna da dangi 'yan uwa muminai. To don tuhin asiri ga bayansu sai muka lulluɓe ma. Allah maɗaukakin sarki ya ce
فلعرفتهم بسيماهم.
Wala arabtahum, amma
فلعرفتهم.
Fala arattahum Bisimahum, wala arabtahum ko?
بسيماهم. فلا عرفتهم ولو نشاء لأريناكهم.
Bisimahum ko?
Na'am.
Walau na sha'u, da mun so, la'araina kahum, da mun nuna ma su, ka gane su lokacin da suke wannan kulle-kullen, suke wannan mitin. Fala araftahum, lalle kuma lalle tabbas da ka san su, bisimahum, ko kuma sannu za ka sanin su da alamomin su.
Za mu nuna ma su da alamominsu. Wala ta'rifannahum, kuma wallahi za ka gane su, fi lahanil qawli, fi lahanin Fi lahanil qawl, wato a cikin lahanil qawl za ka gane su.
Qawli.
Ma'ana menene lahanil qawl? A cikin wato daɗin bakin su wajen maganar su. An fahimta ko? Ma'ana wajen maganar su ta halshin dabo, to za ka san su wajen maganar su, kaihin maganar su, magana mai halshin dabo. Idan za su magana, ba su magana miƙaƙƙa. Za su yi magana wadda take tana da halshin damu, ma'ana mai ma'ana daban-daban. Ba su magana ta kaihi guda, sai sun sa kissa ciki, bi ma'ana magana su ta kissa ta bakin basakwaci.
Awo, sawa.
Lahanin ƙauli, magana kissa, basakwaci ya hasa a ce kissa ko? Shine a cikin daɗin bakinsu, magana su ta daɗin baki ta kissa, to za ka gane su. A Buhari ya ruwaito a ruwaya daga Musnad Imamu Ahmad bin Hanbal daga Ibn Mas'ud, Allah yadda aikinsa, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi muna huɗuba, ya hau mimbari, ya gode ma Allah, ya yi yabo ga Allah, sai ce: "Inna minkum munafiqin, lalle a cikinku akwai munafukai. Faman summitu falyaqum, duk wanda ni ambaci suna ne to ya tahi tsaye." Sun maƙala, sai manzon Allah ce: "Qul ya fulan, wani tahi tsaye, wani tahi tsaye, wani tahi tsaye, wani tahi tsaye," hatta summiya 36, har ya ambaci mutum 36, wani tahi tsaye. Munafukan Allah. Allah ya kare, Allah ya kare mu, ya kare zuriyar mu da jama'an musulmi da kasancewa cikin munafukai. To shi munafiki ko ga magana ta ana gane shi. Annabi ya ce za ka san su wajen maganar su, wajen maganar su. Idan sun hidda magana, to za su haɗi magana mai wato halshin damo, shine magana mai kissa, magana ta kissa wadda za ka ji daɗin magana, za ka ji sun hishe ta, amma kuma akwai yaudara a cikinta. Akwai yaudara a ciki. Don haka shi munafiki aiki ne akwai yaudara, faɗin magana ta akwai yaudara, mu'amala ta akwai yaudara, saboda bai tsaya wuri guda ba, bai tsaya wuri guda ba, bai cikin musulmi, bai cikin kahirai. Ni a gaba Allah ramma.
Wallahu ya'lamu a'malakum.
Allah ya ce Allahu ya alam, Allah yana sanin a amalukum, ayyukanku. Haka shi ko? Eh, Allahu wallahu ne ko? Wallahu ya alamu, Allah yana sanin a amalakum, ayyukanku. Ma'ana duk aikin da kun ka aikata, to Allah sai ne yake ya ku muminai zai saka muku da kyakkyawan ayyukanku. Duk abin da mutum ya aikata, to shine zai samu sakayya wannan aiki wato a wurin Allah maɗaukakin sarki. Bi ma'ana fayujazikun bi hasabi sidiqikum, Allah na saka muku gwargwadon imaninku da gaskiyarku ga aiki. Allah zai saka mu kowa. Allah ce wala nabluwannakum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce ma musulmi kamin a farlanta jihadi, Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi za mu jarabce ku, za mu jarabce ku hatta na alama, har mu sani, ma'ana mu bayyana suwa, sani na bayyana suwa, wato mu san cewa ga mujahidina, mujahidai a wurinku. E ma'ana ilmi zuhur, wato sani na bayyana suwa, na cewa mu bayyanar da halallakinku.
Na'am.
Wato har mu san suwa ne an mujahidai minkun daga cikinku, wasabirina, musamman masu hankuri hayyo dai daga cikinku a wajen jihadi da waninsa wajen da'a. Allah ya ce wa nabluwa, kuma za mu bayyanar da akhbarakum, wato abin nan akhbarakum, wato shine labarukanku, shine sirrinku. Ai za mu bayyanar da da'aku da sabonku wajen jihadi da waninsa. Mi a gaba.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضر الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Na'am. Allah ce innal ladhina kafaru, lalle ne waɗannan da na kafirta,
Wasaddu an sabi.
Wasaddu an sabilillahi, kuma sun hakange mutane daga shiga musulunci, sun ka tare hanya Allah da hanyar kyakkyawan aiki duk sun ka hana. Shine ai ɗariƙal huda, suka hana hanya ta shirya. Wa shaƙo rasula, kuma suka saba ma manzo, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai khalifu, suka saba ma manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama min ba'adi ma ta bayyana lahumul huda, bayan kuwa shari'a ta bayyana gare su. Bi ma'ana ai sabilullah, bayan sun gane hanya Allah ga gaskiya amma suka kibi. Wannan magana ana magana akan Yahudawa. Na aje maganar munafukai, ana magana akan Yahudawa. Me yasa nan Allah ya ce su ba Yahudi babu abin da abbai so kamar ka shiga musulunci ko ka ce ka bi Allah? Shi ba Yahudi bai yadda da abi Allah ba. Shine Allah ya ce musu wasaddu an sabilillahi, sun ka hana ɗariƙul haƙƙi, hanyar gaskiya. Ba Yahudi bai son abi gaskiya. Allah kare mu shirin Yahuda. Shine sadu inda suke fitina ne a duniya. Allah ya ce sannan wa shaƙo rasula, suka saba ma manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan ko shari'a ta bayyana gare su. Wace irin shari'a ta bayyana gare su? Cikin littafin su a Taura sun ga siffa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan sun gano Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. Ƙarya ɗaya ta ƙin ƙarya ƙin wato kahirci kawai irin na Yahudawa, amma sun san gaskiya. Shi ba Yahudi ya san gaskiya amma bai yarda da ita ba. Ya arifuna alhaqa sun yunkiruna, suna sanin gaskiya sannan su musanta ta. Don haka bayan shari'a ta bayyana gare su, shine sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da siffofi ne, sai sun ka ƙi annabi, suka hana abi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce ma annabi to ka yi hankuri, lan yaluru laha shay'a, har abada ba su cuta ma Allah da komi, ba su iyawa. Duk sherin da har gaba Yahudi na yi duniya, to har abada bai iya cuta ma Allah, ma'ana bai iya cuta ma addinin Allah, bai iyawa da Allah shay'a da kowane irin abu. Wasu yuhbidu A amalahum, kuma Allah da sannu Allah zai ɓanna aikinsu.
A'malahum.
Bi ma'ana ai ba za su samu tsira a wurin Allah ba. Sannan duk aikin da sun kai na jinƙai da wani abu na alhairi ba tacce ne a wurin Allah. Don Yahuda sun taho nan sun gina muku honhon ruwa, sun yi muku hanya, sun kawo magani asibiti, wani jinƙan bil adam, to ba su da lada lahira. Tunan duniya Allah zai sheƙe shi haba'an mansura. Kasan suna wannan ko ƙasa-ƙasa, su kai kuɗi, su kai mi, su kai taimako, su kai agaji, to ba su da lada a wurin Allah, in ji Allah. Ni a gaba.
وسيحبط أعمالهم.
Mun hasara.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya dawo yana magana, aka mai da magana akan muminai. Ya ku masu imani, Ay ya ayyuhal ladina amanu, ay akhlasu fi imanihi, ya ku masu tsintsan imani da Allah, adi'ullaha, ku dawwama gawa Allah biyayya. Abinda Allah ya ce to ku bi, abinda ya hana ku yi ƙoƙari ku hannu. Wa adi'u rasula, sannan kuwa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya. Duk abinda an ka ce ya inganta gashi manzon Allah ya faɗa, to ku bi, ku yi da'a. Abinda ya umarce ku to ku bi, abinda ya hane ku ku hannu, shine da'a. Adi'ullaha wa adi'u rasula, ku bi Allah, ku bi manzon Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala tubtilu a'malakum, gada ku banna ayyukanku ta hanyar saba ma Allah, saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine tsira, shine rabo. Kuma ka yi aiki yadda yi to sha inganta aiki. In ka ba aikinka ya saba mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ai kaza, ka bashi kai wanda ba shi ba, ka bi ra'ayi ko ka bi magana wani ka ta Annabi, to ka banna aikinka. Aiki yana inganta tare da mutaba'a, bin yadda Allah ya ce a yi, bin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce a yi. In kai aiki ba yadda sun ka ce ai ba, to ka ɓanna aikinka. Sallar farilla nawa ce ta azhar? Hudu. Ita Allah ya ce ai, ita manzon Allah ya bayyana, sai ka ce to kai biya haka yi, ko 10 za ka yi, ka yi mu daga yau azhar mun maishe ta 10 10 za mu yi. Toliya ka ɓanna aikinka, don ba haka Annabi ya ce ai ba. Sallar subahin farilla raka'a biyu, kan maishe ta huɗu ko biyar, ko ka ce kai daga yau guda za ka yi, ka ɓanna aikinka, don ba haka an ka ce. Shi musulunci abinda ingancin aiki bi. Haka ya ku al'ummar musulmi maza da mata, muwa Allah da'a, muwa manzon Allah da'a ta hanyar bin abinda sun ka ce a yi wajen ibada da aiki da mu'amala. Shi an musulunci biyayya. Ai kun ga akwai wani kissa wanda ya zo cikin wato Wasiqatul Ikhwan na Shehu Usman Dan Hudu bin tagammadahu Allah bi rahmatihi, ya kawo magana tasbihin ga da muka yi ga sallah ko magabata wani tasbihi ana 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, a cika 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To wani daga cikin magabata ce kai, an ka ce manzo Allah ya ce duk wanda yayi wannan an yahe mai zunubai ne ko da sun kasance kwatankwacin kohon teku. Sai wani magabaci ce kai, shi ɗari ɗari zai yi, ya kama yi 100, alhamdulillah. In an gama sallah madadin subhanallah 33 sai 100, alhamdulillah sai 33 sai ya yi 100, Allahu akbar sai ya 100. 100 nawa kenan? 300. Kaga ya yi tole hatta yawa. To sai mawalkin kiyama ta tsawo, sai ana cewa aina zakirun, ina masu zikiri bayan kowace sallah. Mutane da taso ana taba mutane lada, ana taba kowa lada, shi ko yana ta gwamatsawa, yana ta gwamatsawa a bashi lada. Duk an kai taba kowa, shi ba a bashi ba. Har ya isa ya ce ana ta ba da lada, ni ba a ban ba. An ce mai ai azzakiru na dubur salat, masu zikirin dubur salat na aka ba. Ya ce to ai ni ina ciki. Saboda mi? Saboda ni kowane 30 30 100 100 ni kai. Allahu akbar 100, alhamdulillah 100, alhamdulillah 100, subhanallah 100, Allah alhamdulillah 100, Allahu akbar 100, kowane 100 100 ni kai. Sai mala'iku suka ce mai malaka inda na shay'un ma haka za a mara sahibu shari'i sallallahu alaihi wasallam, baka da komi a wurin mu. Domin mi? Ba haka wanda ya zo da shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarni ba. Sai ce sai ni tashi marbuba, ina cikin tsoro, zuciyata kamar ta cage. Daga ran nan ni ji tsoron ga in ƙara abu guda na biɗa, ban koma ƙarawa, ban ƙara komi. To kaga biɗa ita rosa aiki ta kai. Don haka sun akai ka tsaya 33 ɗin nan manzon Allah ya ce ai ko to isu in ka sallami sallah tasbihaka Allahu akbar ko 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar, shikenan sai ka cika da wannan Tasbihin da an ka ce wannan tahlil, la ilaha illallah wahdahu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, ka cika da shi. To ka yadda sahibu shar'i sai a baka ladaga. Don haka alkiyama da an ce aina zakiruna, kana cikin zakirai. Ka ji Allah Allah ya samu a ciki.
Allah ka samu ciki.
Zakiruna kenan. Sai a ta raba lada. To don haka kaga shi magabata cikin mawalki Allah ya nuna mai daga ran ya ji tsoron bai koma aikata wani ai. Shehu Usman ya kawo wannan magana cikin littafinsa inda yake magana ga tsawatarwa game da bin biɗa ƙari. Haka ya ku musulmi, a wannan aya tana da faɗakarwa da kuma wato tsoratarwa. Kana cikin mabiyi Allah, kana cikin mabiyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka taho da wasu ayyuka waɗanda za su ɓanna aikinka. Yadda mu ɓanna ayyukanmu ta hanyar saba ma Allah, saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙirƙiro wani abu wanda ba su ce ayi ba, ƙara wani abu bisa ga abin da sun kai ba bisa ga shari'a ba. Akwai abin da shari'a ta ce bai da iyaka, to shi ma kaga in kai shi kai daidai zikirin Allah. Ka gani ko akwai mutlaqan, akwai muqayyad, akwai wanda an ƙayyade abu kaza ka yi kaza ka yi kaza, akwai kuma wanda a sake kai sai ka gaji. Kamar irin tasbihi da sauran hailala da kabbara da sauransu, in ka tashi cikin dare ko cikin masallaci ko yanzu hake masallaci kana izan na kai ta askaru. Akwai wanda mutlaqan. Yanzu ga mu cikin babban masallaci, ka yi nahila, ka riƙa tasbiha, ka yi ta subhanallahi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi, kai ta yi sai ka gaji. To amma kuma akwai muqayyad wanda aka ce wuri kaza ka yi kaza, wuri kaza ka yi kaza. Allah ya sa mu gane, Allah ka datar da mu. Insha Allah nan za mu takaita, ana nuna mana lokaci yayi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe mu.